Mai gida soja, ga munafukin ka can Sunday ya gan mu yana komawa da baya.
Wakili, sandan ka gani.
Ga ita makuwa.
Gojiro. Wakili.
Oga.
Ku yi duk yadda za ku kamo mun shi. Ku je ko ku je.
Wajiro, ka bi ta layin gidan ɗan baba mai goro, ka shawo kansa. Ni ma zan bi nan, sa mugu a tsakiya.
Da wani jin koro zan koro mai
Na gode.
Faɗuwar gaba, ha ha ha, faɗuwar gaba. Faɗuwar gaba, ha ha ha, faɗuwar gaba. Inda duk na sa gaba, ni zan tafi ba na fargaba. Inda duk na sa
Assalamu alaikum wa rahmatullah, masoya ma abota kallon shirye-shiryenmu wanda suke kan YouTube channel. Sunana Nura Mustapha Waye, ina kiran ma'abota kallo da su hanzarta su je sabuwar channel ɗinmu mai suna Sa'adatu TV domin fara kallon sabon shirinmu mai suna Dabar Zamani.
Ƙaryar yaro a gida yake, in ya so dawa ya zama nama.
Kai ka san da cewa wani naman ko an ci shi sai an yi amansa.
Ya dan mace kake magana.
Mai salo ne a gabanka.
Na jama'a na neman wannan rana. Lillahi wahidin kahari ya haɗa.
Ya haɗa kuma ta zo.
Shirin fim ɗin Dabar Zamani shiri ne da ya zo da faɗakarwa da kuma wani sabon al'amari wanda yake koyar da mu wasu darussa waɗanda za su amfani ba cikin rayuwa. Saboda ina kira da masoyan mu da ku garzaya ku je Sa'adatu TV ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa domin ci gaba da wannan kallon fim ɗin mai suna Dabar Zamani. Masoya, kar ku bari a baku labarin wannan shirin. Sunan shirin fim ɗin Dabar Zamani, channel ɗin kuma sunanta Sa'adatu TV. Sai kun zo.
Har ni zan kira ka so 11 baka ɗaukan min kira ba?
Hakika idan zuciyarki bata zama shaida ba a soyayyar da nake miki, to hakika idanuwanki da zuciyarki ya kamata su zama shaida akan san da nake miki.
A nan ma Naja'atu ce take zargin mijinta Imam da ma'amala da matan banza.
Da wa kake waya?
Naja'atu, me yasa kike da zargi ni? Bai kamata fa ki ringa shiga al'amurana ba. Kin san waye mijinki kuma kin san sana'ata.
Duk da cewar ta san ɗan fim ta aura.
Imam!
So da Zargi.
Au, ina matarka ba zan tambaye ka ba?
So da Zargi shahararren fim ne wanda ya ƙunshi abubuwa da dama, musamman rikicin ma'aurata sakamakon gudanar da wata soyayya ta bayan fage.
Me zan maka, Imam? Kai da kake burin halakar da ni.
Abokina, kawai ka sake ta shine mafi a'ala.
What? Sane?
Ka sake ta.
Matattawa?
Na ji na karɓa uzurinka. Amma kamar yadda kake bawa matarka lokaci, ni ma ina so ka dinga bani lokaci na.
To da ta je ta aikata wani abin da ba daidai ba.
Kaga malam dakata. Hakika sai yau ka tabbatar min da cewa wallahi kai
Ta gagara toshe kunnuwanta Da rufe idanuwanta ga mu'amalar mijinta da abokan ayyukansa mata.
Sakina! Sakina!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duk a cikin shirin So da Zargi.
Me ya faru?
Nemi shirin ka kalla domin ganin madakalar da shirin ke ɗauke da shi.
Imam.
Mashirin shirin Isa Ƙoƙi, shiryawa da kuma ba da umarnin shirin Salisu Akto.
Imam. Imam.
So da Zargi.
Da baya baya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Baka da kuɗin da zaka ban ma faɗa maka. Barikin naka da kai tun 1990.
Allah ko da kin je gidan ba sai kin ga wace mun haɗu ba.
Wayyo Allah, na shiga uku, dan Allah ka rufa min asiri, ba halina ba.
Wallahi sai na nuna maka barikin da kai 2000 da ta wuce da ta 2021 akwai bambanci wallahi.
Baby, ba ni baba ya ne fa.
Wai za ki da mu. An turo ne daga ofis na zo na tafi da ke saboda kamlayin nan an kai ƙararki kina ba ta yara ƙanana, gidanki ya zama mijin koyi.
Ka ce bariki aka nuna maka an fi ka iyawa. Ka zo mu je in baka abin da ya fi albashi.
Illar Bariki sabon shiri ke. Turƙa shi turƙa turƙa, ta ina aka hau, ta ina za a sauka? Sai a cikin wannan katafaren shiri mai suna Illar Bariki, wanda kamfanin Rijiyar Zaki Film Production suka shirya, mai suna Illar Bariki. Masu salon magana na cewa bariki alalan gero ce, wanda ya iya ta kai masa ne, wanda bai iya ba kuwa ta kwaɓe masa. Illar Bariki. Ku biyo mu cikin wannan ƙasaitaccen shiri mai suna Illar Bariki don ganin yadda san zuciya ke jefa samari da 'yan mata tare da tsofaffi cikin dana sani. Hajiya Bishasha wata magajiya ce wadda take baje kolinta a cikin wannan shiri mai suna Illar Bariki.
Who is Jagilabu? Jagilabu. Keep quiet. Who is the master? Na you, oga. Ina Jagilabu?
Hello baby. Kana ina baby? Ka san me, wallahi akwai matsala. Ka gani na to wani tsohon banza ya tare ni, wai ni zai tara yana gaya wa irin wasu maganganu marasa daɗi. Wallahi baby ma baka ji ba, duk wari yake yi tsohon, wai ni yake tara yake cewa wai in bashi.
Nami.
Eh, ina Rijiyar Zaki.
Illar Bariki, story and screenplay by Abubakar M. Jibril Rijiyar Zaki, Executive Producer Isa Usman Mai Alkhairi Rijiyar Zaki, Co-Producer Usman Yarima Rijiyar Zaki Foji, Producer by Abubakar M. Jibril, directed by the Foji Director, The Foji Director Usman Yarima Rijiyar Zaki. Illar Bariki, wannan ƙasaitaccen shiri zai dinga zuwa muku a YouTube channel mai suna Rijiyar Zaki TV a kowace ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Illar Bariki, ku biyo mu ku sha kallo. Coming soon. Coming soon.
Allah nan gaba za ka iya zama tauraron da za a yi alfahari da shi.
Gaskiya Dino ne, na ji daɗin wannan kalami da kai a gare ni. Duk daren daɗewa zan yi alfahari da kai, kai masoyina ne na haƙiƙa.
Imam, na'am. Da akwai wani fim ɗinka da na ji mutane suna ta faɗa mai suna Duka Ɗauka, babban fim ne, an ce ka yi ƙoƙari a cikin sosai. Har yanzu ban kalle shi.
Ni ma shi da gaske yana nan tafi. Duka Ɗauka. Duka Ɗauka. Ka ga wasu kyawawan 'yan mata. Malam, ina zuwa. Ranki daɗe, in babu damuwa ba tare da na takura miki ba, ki bani ko da minti ɗaya ne daga cikin
Ba matsala, na ba.
Tun da nake ban taɓa ganin macen da ta kwanta min a rai kamar ki ba.
To yanzu ya kake ganin za a yi?
Tun da nake ban taɓa ganin macen da lokaci ɗaya zuciyata ta harbu da na ganki ba.
Da gaske?
Kwarai da gaske.
Godiya ne.
Kawai adres ɗinki nake buƙata. Don haka kan na cika ki da surutu. Ni suna na Imam, ke ya naki sunan yake?
Sunana Naja'atu. To ai gidan mu ɗaya da budurwar abokin nan naka.
Don haka ina buƙatar adireshin ki.
A layin Alhaji Bashir mai fata ne.
Ok, nan ba yake nan.
In ka je sai ka tambaya gidan Alhaji Yakubu.
To Allah isa adres ɗin da ta bashi na gaskiya ne. Na gode sosai da wannan karamcin da kika yi min.
Ni ma na gode.
Ki huta lafiya. Sai kin yi.
Ok, kai.
Bye. Abokina, kana ta zuba kamar tanya. Ina zuwa, ina zuwa. Au, haka za a yi? Ina zuwa. To yanzu kin da yaushe zan sami?
Ka bari lokacin da ta bashi, ni ma lokacin sai na baka.
To shikenan, na gode. Sai mun zo.
Shikenan.
So da zargi bai yi wa kin ji matata, alkawar ni dai na riƙe naki in kin fuskanta.
Cin amana babu tsakanina da ke, ki fa hankalta. Dukkan abin da na san zai bata miki.
Assalamu alaikum.
Santa.
Abokina, ya aka
Sana'ar da nake yi mai tsafta ce, ki fahimta.
To, ashe ka gane ni. Ina tambaya, akwai wata yarinya, wata fara budurwa Naja'atu, ke mun kwatancen nan ne layinsu. Ko ka gane ta?
La ai nan ne gidansu.
So da zargi bai yi wa kin ji matata, alkawar ni dai na riƙe naki in kin fuskanta. Cin amana babu saka.
Samun magana a cikin baki.
To ai sai mu je ko?
Dan Allah ki karɓi soyayya ta haka.
Kai haƙuri, ka je ka nemi wata mana.
To tabbas za ki mutu.
Duka Ɗauka. Shirin kamfanin AA Kabuga Production ne suka ɗauki nauyin muku wannan ƙatatan shiri.
Mu sa a kashe mutum ba abin da za a yi.
Wai ba za a hukunta shi ba.
Mu sa a tada gari ba abin da za a yi.
Dole fa hankali na ya tashi. Ai mai yarinya fyaɗe dan yana tunanin wai ɗan sanata ne.
Mummy, abin da ya ɓata bar.
Yar gidan uban wace ce wannan da za ta yi masa faɗa?
Alkawari ne da kuma bibiya irin ta soyayya ta sa ta riƙe amana cikin zuciyarta, sai dai irin fin ƙarfin da aka zuciyarta yake ƙoƙarin kai ta ga halaka. Duka Ɗauka.
Munafuka, fito ki gani manyan ki ne.
Action.
Na fito Fatima. Zan fita, da fatan dai babu matsala ko?
Babu wata matsala.
To alhamdulillah.
Sai dai tambaya guda ɗaya.
Ina jin ki.
Wai.
Cut. Rolling. Action.
Amma Imam ya kuka da kansa don ba zan ɗaga masa ƙafa ba. Har mari uku zan masa a cikin labarin nan. Allah ya sa makar aga matarsa. Ba ni take kira da ƴar kwalta ba. Bari man kira shi.
Dai me yake yi? Ai ya kamata ya ɗauki kirana. Aikin banza.
Haba Hauwa, ya kamata ki ɗaga. Amu alaiki salam.
Me zan maka, Imam? Kai da kake burin hallakar da ni.
Dakata Hauwa, ya kamata ki min uzuri. Tunda muke da ke, kin taɓa kira na su miss call ɗaya biyu ban ɗaga ba. Ya kamata ki min uzuri. Ina cikin tashin hankali.
Na ji, na karɓa uzurinka. Amma kamar yadda kake bawa matarka lokaci, ni ma ina so ka dinga bani lokaci.
Ok? Ba damuwa, kina ina?
Ina gida. Amma darakta ya ce yana son ganina daga ƙarfe 9 zuwa 10.
To shikenan, mu haɗu kawai a can.
Ok, to shikenan.
Da wa kake waya?
Naja'atu, me yasa kike da zargi ni? Bai kamata fa ki ringa shiga al'amurana ba. Kin san waye mijinki kuma kin san sana'ata.
Au. Ina matarka ba zan tambaye ka ba? Ok. To shikenan. Yayi kyau.
Shigar da kan tushe tana yin gwale mai kan tushe yau ta mini yawa yara dubi su ne mata gwalo waccan na gano mai sarkar gwal baby yan mata ta saka sarkar kan tushe tana yin gwale mai kan tushe yau ta mini yawa yara dubi su ne mata gwalo waccan na gano mai sarkar gwal baby yan mata. Wata baby na ga tana tafiya da gani na sai kwata ta tsaya sai dai magana da salon murya sai dai mini kallon banza ta ja da wannan idan mata. Na biyo tana baby ki tsaya, na san a gare ki da tarbiyya, ban so ki tsaya ne akan hanya. Sai dai mini wawan kallo har ta biyo ni tana ta hararata. To ashe yara na kallanta, sai na ce musu yara kun santa, suka ce
Duba yarinyar. Kai ma Imam, gaskiya kana da laifi wallahi. Me haka? Kukan me za ka yi? Ba abin da za ka ce. Kawai sai ka bata abin da take nema.
Babu farin ciki, babu walwala game da ma'auracin da ya rasa farin ciki a zamantakewarsa da matarsa. Wata sabuwa ce ta sake bullowa a cikin sabon shirin So da Zargi. Shirin So da Zargi shiri ne mai ɗauke da abubuwa daban-daban musamman ga ma'aurata. Zargin da Naja'atu take wa mai gidanta Imam ya zama silar ɗaukewar ƙafarta daga cikin gidansa. Hasali ma ta shafa watanni da dama bai ma san inda take ba.
Babu abin da ya fi ɗaukaka wahala. Ni kuma ita na fito nema. Shi yasa nake yin abin da gaske.
Action!
Amma na yi matuƙar mamaki inda cikin ƙanƙanin lokaci zuciyarki ke saurin aminta da ni. Kin san sana'ar tamu tana buƙatar mutum ya mai da hankali ya yi abu kamar gaske. Shi yasa ga ina ta zubar da hawaye na amma ba gaske ba ne.
Wai ke in tambaye ki, wani laifi Imam ya miki da har kike burin rabuwa da shi?
Naja'atu, kada ki raba zumuncin da ya shekara da dama yana raba.
Kai fa musulmi ne kuma mumini ne. Ka yarda da kaddara mai kyau ko mara kyau.
Wannan al'amari ya shafi kariyar Imam a wajen aikinsa da mu'amalarsa da producers. Shirin So da Zargi shiri ne wanda ya zo muku da abubuwa da dama. Nemi shirin ka kalla a kan channel ɗin Nagudu Hausa TV domin ganin abin da shirin ya ƙunsa. Ɗaukar nauyin shirin Isa Ƙoƙi. So da Zargi.
Zan yi gwagwarmaya da manyan jarumai, dole sai na yi rahazal sosai. Kin san fa shi fim yadda muke yin sa kamar gaske shine ɗan kallo zai samu saƙon da kake so kai jarumi ka miƙa a gare shi.
Shiryawa da kuma ba da umarnin shirin Salisu Muhammad Aktu.
Kai ma Imam, gaskiya kana da laifi wallahi. Me haka? Kukan me za ka yi? Ba abin da za ka ce. Kawai sai ka bata abin da take nema.
Babu farin ciki, babu walwala game da ma'auracin da ya rasa farin ciki a zamantakewarsa da matarsa. Wata sabuwa ce ta sake bullowa a cikin sabon shirin So da Zargi. Shirin So da Zargi shiri ne mai ɗauke da abubuwa daban-daban musamman ga ma'aurata. Zargin da Naja'atu take wa mai gidanta Imam ya zama silar ɗaukewar ƙafarta daga cikin gidansa. Hasali ma ta shafa watanni da dama bai ma san inda take ba.
Babu abin da ya fi ɗaukaka wahala. Ni kuma ita na fito nema. Shi yasa nake yin abin da gaske.
Action!
Amma na yi matuƙar mamaki inda cikin ƙanƙanin lokaci zuciyarki ke saurin aminta da ni. Kin san sana'ar tamu tana buƙatar mutum ya mai da hankali ya yi abu kamar gaske. Shi yasa ga ina ta zubar da hawaye na amma ba gaske ba ne.
Wai ke in tambaye ki, wani laifi Imam ya miki da har kike burin rabuwa da shi?
Naja'atu, kada ki raba zumuncin da ya shekara da dama yana raba.
Kai fa musulmi ne kuma mumini ne. Ka yarda da kaddara mai kyau ko mara kyau.
Wannan al'amari ya shafi kariyar Imam a wajen aikinsa da mu'amalarsa da producers. Shirin So da Zargi shiri ne wanda ya zo muku da abubuwa da dama. Nemi shirin ka kalla a kan channel ɗin Nagudu Hausa TV domin ganin abin da shirin ya ƙunsa. Ɗaukar nauyin shirin Isa Ƙoƙi. So da Zargi.
Zan yi gwagwarmaya da manyan jarumai, dole sai na yi rahazal sosai. Kin san fa shi fim yadda muke yin sa kamar gaske shine ɗan kallo zai samu saƙon da kake so kai jarumi ka miƙa a gare shi.
Shiryawa da kuma ba da umarnin shirin Salisu Muhammad Aktu.